Ce ka ce.
A ci gaba da ruguguwar kare kai da tallata manufa, tsohon shugaban jam'iyyar APC na farko Bisi Akande ya yi li'irabi na wace ce jam'iyyar PDP kuma wace ce jam'iyyar APC a siyasar Najeriya. Amma an ji shi yana ankarar da 'yan Najeriya cewa tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ya so janye tallafin mai a lokacin wa'adin shi, amma tsoron sukan lamiri na 'yan Najeriya yi.
Ashe dai ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ya rattaba hannu akan takardar yarjejeniyar sauyin kuɗi a Najeriya ba, yayin da aka ce shi kanshi tsohon gwamnan babban bankin Najeriya da ke cikin zaren zargin da yanzu haka yake kulle, ya buɗe mabambantan asusun bankunan da ya dinga hankaɗa kuɗaɗe ƙasashen ƙetare da suka kai asusu aƙalla guda 593 a ƙasashe daban-daban. Mai yiwuwa irin wannan bankaɗa kuma ita jawo hankalin ministan shari'ar tarayyar Najeriya da ya ce hukumar nan ta tara a taran tattaro masu tatse kuɗin Najeriya EFCC ta ƙara ƙaimi wajen tabbatar da ta tattaro na suka sace kuɗin wannan ƙasa.
Da alamu dai za ta ƙara komawa jikakka kan kamfanin jirgi mallakan Najeriya da tsohon minista Hadi Sirika ya kawo. Domin majalisar wakilai tare Najeriya ta ce ministan sufurin jiragen sama Keyamo da tsohon minista Sirika su bayyana a gabanta.
A ƙarshe ɗaya, gwamnatin shugaban ƙasa Tinubu ta tabbatar da duniya cewa ba saka ƙarfin ƙarfa-ƙarfa ne zai maganin ta'addanci a Najeriya ba. A za ta zo da salon saka ƙaunar ƙasa domin tabbatar da waɗanda ke tada hankali sun dawo 'yan ƙasa sun daina tada hayaniya. Sai dai ita ministar gwamnatin Tinubu tabbatar da duniya take yanzu haka dai akalla mutane miliyan 3.5 sun karɓi kuɗi naira 25,000 da aka ce za a tura wa talakawan da talauci ya ta gayyara su.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Kacen wannan rana. Wanda ni Alisa Mbego tare da
Isa Loli kare ne za mu gabatar da shirin.
A yi sa lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da An Ce Kace. Shirin Juma'a ta babbar rana na 3,345 tantan. To sai dai daga duniyar dandamalin baje ta kan jagorancin shugaba Tinubu, a karan farko ɗan takarar shugabancin ƙasa na Labour Party Peter Obi ne. Ya bula yana mika yabo ga shugaba Tinubu da ya ce maganar rage kuɗin sufuri daga jiha zuwa jiha da kaso 50 ya fai kyawun gaske, kuma abun godiya ne da jinjina shugaba Tinubu la'akari da hali da yanayi da 'yan Najeriya ke ciki. Amma dai inda gizo ke sakar shi ne har ya zuwa yanzu fa kamfanoni da madai masu sufurin daga jiha zuwa jiha ba mika musu irin waɗannan kuɗaɗe a hannu ba. Bara ce 'yan Najeriya sun fara morar irin wannan gara basa da gwamnatin shugaba Tinubu ta ce za ta yi musu. Sai dai su ku a gefe guda 'yan majalisar tarayya da suka fito daga jihar Benue wanne dai suka mika kokon bara da kokensu ga shugaba Tinubu cewa gwamnan jihar fa da ɗan jam'iyyar APC ne yana danna danna baya yi musu abin da ya kamata fuskar tabbatar da cewa ana tafiya tare da su harkar shugabanci da ma dai tallafa musu kamar yadda ake a kowace jiha. 'Yan majalisa suka ce gwamnan dai yana ayyuka da jagoranci shi ne kai tsaye ba tare da tuntuɓarsu ba. Ba shi kuma da wata alaƙa da 'yan majalisar tarayya a daka suka ce shugaba Tinubu fa ya shiga ciki. A game da kai kawo na gwamnati shugaba Tinubu na ganin ta samar da yanayin da matasa za su samu aikin yi da rage zaman kashe wando na dai shugaba Tinubu ke faɗin cewa matasan da suka yi aiki 'yan fa nan fa 400,000 a tabbatar cewa an biya su dukkanin haƙƙoƙi da ya ta'allaka a kansu. Amma shi tuni shugaba na jam'iyyar APC Allah Umar Gandujan Kano ya balle yana tabbatarwa da ma'aikatan da ke sakatariyar jam'iyyar APC cewa ya ba su hutu na kwanaki 19 aje a sha shagulgulan Kirsimeti da sabuwar shekara.
Sai dai kuma gefe guda ministar ma'aikatar jin kai da rage raɗaɗin talauci ta tarayyar Najeriya Dr. Betta Edu ta bulla tana gaya wa duniya cewa gwamnatin Tinubu ta sha A radin shawo kan talaucin da ya makalkalo wasu 'yan ƙasa ta hanyar tsami akalla mutane miliyan 50 a cikin watanni 42 daga cikin mugun talaucin da ya maguza 'yan Najeriya. Rice yanzu da gwamnatin Tinubu ta riga ta dage wajen ganin an tattagi tattalin arzikin waɗanda suke fama da raɗaɗin talauci ne a ƙasar baki ɗaya.
Ɗan Najeriya da ya kasake yana jiyo ministan ɗamni Betta Edu tana yi kuwar cikin watanni 42 za su fito da Najeriya talakawa miliyan 50 rigis cikin talauci. Shaye ya Allah ɗaya kai rai, amma gaba Najeriya wannan duk zance hawa sama da leda ne. Da kuwa ɗauni na 5,000 20,000 ba su rage talauci, bare su yage ta ɗungurungum gaba Najeriya. Bayan kun kwanto talauci ya kuma darawa Najeriya baki buɗe, ɗar ƙaramar sanwa irin takun nana in ba ta yage talauci ehe, kai da ya fita ba Najeriya na tuwon yau, in ya so ya sabkon fita buɗan na gobe, ko kuwa ya ga durum-durum da durum bagiya.
Daga shiya ta ɗan jihar Kaduna kuwa, a ci gaba da sauran karar da kakakin masaraukilan tare Najeriya Honorable Dr. Abbas Tajuddin Iyan Zazzau ya shigar a kotun majistar da ke Cediya a jihar 'yan sabon garin Zaria ce. Bisa zargin da yake wa tsohon ɗan Masar dokokin jihar Kaduna kuma ɗan takarar masaukilan tare Najeriya Honorable Suleiman Ibrahim Dabo wakilin Zazzau akan cewa ya yi mai kalaman ɓatancin da yake ganin ya kamata ya bi sawu. Inda a wannan zaman kotu ne kuma kan lauyan da ke kare kakakin masaukilan tare Najeriya ya fara kawo shaidu na mutum biyu kafin ya yi roƙon a ɗaga mai kafa, sai kuma ya ƙara tattaro su. Jim kaɗan bayan fitowa daga zaman kotun ne aka ji tsohon ɗan Masar dokokin jihar Kaduna da kuma ya taka takarar masaukilan tare Najeriya Honorable Suleiman Ibrahim Dabo wakilin Zazzau na cewa.
To alhamdulillah, kamar yadda na gaya maka a fira da muka yi, na ko satin da ya gabata ne, na gaya maka cewa ni an dawo da ƙara na sau ci gaba da sauraron ƙaran yau ni kaɗai. Sauran yara na kuma ina ga an sa wani kwanan wata na daban, saboda na ba da nawa uzuri na cewa lokacin da aka sa nasu ɗin ba zai daidai da ranar da nake da lokaci ba. To yau da muka shiga, mun shiga kotun, sun kawo wa wato abin da ake kira witnesses, wato shaidu guda biyu, sun gabatar da shaidan su, kuma kotu ta saurari shaidan, kuma za a ci gaba da wannan sauraron kara zuwa na ga 6 ga watan Fabrairu haka aka sa.
To honorable, game da cece kuce da ake ta yi na cewa fa ba kakakin majalisar tarayyar Najeriya ne ya kai ku ƙara da kanshi ba, cewa yaran shi ne suka kai ku ƙara gaban kotu amma ba shi da kansa ba. Nakan ji kakan mayar da martani ne ga shi kanshi kakakin majalisar tarayya, wato Right Honorable Dr. Abbas Tajuddin Iyan Zazzau. To me gaskiyar lamarin?
To ai wanda duk yake faɗin wannan sai dai yan maybe kinin karan kaɗan miya, saboda kilan suna tunanin an ce a kai kara, kilan a wurin su yayi abun kunya. Amma ni wuri na ma ba abun kunya ba ne, saboda yana neman haƙƙin shi ne ya ga mushi ba daidai ba. Kotu wuri ne na adalci, in kana ganin amma ba daidai ba ka je kotu, ai ba wani abu ba ne. In ya kai ni kara ai daidai, in yana ganin abun da ba daidai ba ne, kilan su ne suke kare shi. Amma maganan kai kara, ai akwai yaran da a social media ma sun je sun yi rubutu suka ce ba shi ne ya kai kara ba, yaran shi ne suka kai. To amma ai mun sa takardan karan ba ko mun sa ba, yara na sun sa takardan karan wanda aka ba su, gayi nan da sunan shi, Honorable Dr. Abbas Tajuddin ya kai wani kara, ya kai wani kara. Ai ba wani abu, ni ma nawa da sunan shi ne a jiki. Kuma lauyoyin nan an tashi a kotu ana magana akan ce ne kara tsakanin Iyan Zazzau Abbas Tajuddin da wakilin birnin Zazzau Honorable Suleiman Dabo. So wanda yake da wannan tunani yana yaudaran kanshi ne, yana gaya ma kanshi ƙarya. Shari'a ba wai abu ba ne, shi ma ya san shi ya kai ƙara, saboda haka ba wai wani abu ba ne.
To ko me lauyan kakakin masaukilan tarayyar Najeriya Honorable Abbas Tajuddin zai ce?
To sunana Iti Abubakar, ni ne lauyan mai kara, wato Honorable Tajudeen Abbas kenan. To yau dai mun fara jin shaidu, mun ji shaidu guda biyu, kuma bayan haka kotu ta daga, ko kuma na rokan kotu ta daga don mu kawo sauran shaidunmu. Kuma kotu kuma ta ba mu wannan daman, mun daga zuwa 6 ga watan 2 sabon shekara don mu zo da sauran shaidunmu.
Amma kafin nan, kamar an ce an taɓa zama domin ko kuma an ba da shawarar cewa ya kamata ku zauna domin a samu a yi sulhu tsakani a bar wannan batun. Ina aka kwana a wancan magana? Bai yiwu ba kenan?
Abun bai yiwu ba, sulhun dai bai yiwu ba, shi yasa ma muka dawo kotu a ci gaba.
Lauya.
Kakakin masaukilan tare Najeriya Honorable Dr. Abbas Tajuddin Barista AT Abubakar kenan. Lokacin da yake kan haske game da ƙarar da shugaban Masar wakilan tare Najeriya Honorable Dr. Abbas Tajuddin ya shigar da tsohon Masar dokokin jihar Kaduna Honorable Suleiman Ibrahim Dabo wakilin birnin Zazzau akan zargin cewa ya mai batancin da dare kotun ke cigaba da saran wannan kara.
To sai dai daga wani barbaje bajen taliki da shugaban jam'iyyar APC na farko tare ƙasar BC a Kande a tattaunawa ci da wata kafar talabijin BC a Kaduna da ya bare ta kan wasu lamura. Inda ya kalli maganar fassarar da ya kamata a yi wa jam'iyyar APC da PDP da ya ce ita jam'iyyar PDP fa sojoji da suka riƙe madafi ne suka kafa jam'iyyar PDP. Suka sai ta tsarin ta ce sanya komai nata take yi kamar na mulkin soji. Amma ita kuwa jam'iyyar APC jam'iyya ce wacce ra'ayi da raɗi da shawarwari da ma yanke hukunci da gadardami su ne suka kafa ta bayan ɗaukin lokaci ana kai kawo ta amfani da kwakwale da daman gasken da ƙarshe ƙarshe dai aka yi matsayin kafa jam'iyyar. Shi ya sanya take zuba zallan zunzurutun demokaradiyya a tsarin mulkin wannan ƙasa ba tare da ya fita wani ɓangare na mulkin soji ba. Amma dai a can BC a kandan jam'iyyar PDP fa mulki ta irin na soji, wanda kawai magana ce ta cewa idan ta tabbatar da abu ya zama ra'ayi da raɗinta ko iyayen gidan da suka bawa PDP mulki fa za a yi shi ko da ko 'yan Najeriya ba su muradi. Da ya juya kan yadda tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya riƙe madafi ko BC a kandan ya ce maganar janye tallafin mai da shugaba Tinubu ya yi abin da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya so ya yi kenan. Amma dai ya leƙa ya leƙo ne cewa 'yan Najeriya za su tumurmuje shi da su kan lamirin shi. Shi ya sanya ya ja gefe tsoro ya hana shi ya janye tallafin man da shugaba Tinubu ya janye ya tsaka. Kusa dai su kuwa a gefe guda mata jigajigai na jam'iyyar PDP ne dai suka bulla suna ayyana koma wasu jam'iyyar APC. Biyo bayan ficewa da Honorable Usman Ibrahim Sardaunan Badarawa Santurakin Hausa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC da suka ce duk inda ya ana tare.
Sunana Hauwa Balarabe, kuma woman leader na Kawo Ward na PDP. Na da wannan tafiya a madadin shi mai girma Sanata Sardauna, saboda shi Sardauna magaji ne na Sir Ahmadu Sardauna. Dalilin cin wannan suna kenan. Kuma sannan na biyo babana Baba Ragas, an ce ɗaki baya tashi ya bar ragaya, don haka shi yasa na biyo shi. Kuma sannan inda mutanen arziki suke nan kake zuwa kai ma ka ci arziki, ba maganan PDP sai maganan APC.
Sunana Lami Yafun Yafun Kawo Kaduna. S official ce, ina cikin ward ɗin dama man yanzu na fita saboda ba zai yiwu ɗaki ya tashi ya bar ragaya ba. Domin dama shi ya sa mu muka yi wannan esco da ƙarfin Allah da ƙarfin shi. Shi ya sa domin haka ko ya tashi mu ba za mu zauna muna jiran gawan shanu ba. Idan an kira mai sala za mu kuma za mu kira Sardaunan Badarawa a Kawo.
Sunana Hadiza Hamisu, woman leader ta Mai Buriji. Ubangidana ya taho, ni ma na biyo sa, Alhaji Ado Lawan Dan Koli. Mun fito tafiyar Sardaunan Badarawa. Mukami na woman leader ta Mai Buriji.
Sunana Talata Hassan, former woman leader PDP Anguwar Sarki kuma Algon woman leader. Mun shigo mu yi tafiyar Sardaunan Badarawa bisa ga amana. Allah ya ba mu sa, Allah ya mai sanata insha Allah.
Sunana Amina ya karamar su babbar su, former women leader PDP Gabasawa. Mun shigo wannan tafiya na Sardaunan Badarawa. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Mun bar PDP har abada, mun yadda ƙwallon mangwaro mun huta da kuda insha Allah.
Sunana Deborah Musa, former PDP state women leader. A yau na bar PDP na koma APC sabili da Sardauna Badarawa.
Kammala wannan tsokaci na tawagan dandazon matan da su ma suka bi Sardaunan Badarawan da suka ce ana tare ne. Sai shugaban jam'iyyar APC shiya ta tsakiyar jihar Kaduna ya yi jawabin shi a taron da ya ga wakilci daga jam'iyyar APC a tare ƙasar da Ali Baba ya wakilci Ganduje.
Sunana Ibrahim Yakubu Soso, APC Chairman Kaduna South Local Gama, Algon Chairman Kaduna State APC Forum.
Ya kuka kalli wannan taro da kuma shigowar Sardaunan Badarawa a cikin wannan jam'iyya ta APC?
To alhamdulillah, ba abin da zamu ce sai dai mu Allah subhanahu wataala godiya, kuma taro yayi kyau, kuma alhamdulillah shigowar Sardaunan Badarawa zai kara mana ƙarfi a wannan jam'iyya tamu mai albarka. Muna kuma masa fatan alkhairi yanda ya shigo lafiya, Allah ya tabbatar masa da abin da ya Zo nema Allah Ubangiji ya sa wannan taro da muke yi, Allah mai da kowa gidansa lafiya, kuma muna mai fatan alkhairi.
Yanzu ya kace kallon ƙarin ƙarfin jam'iyyar APC ganin ga shigowar Honorable Usman Ibrahim Sardaunan Badarawa?
So alhamdulillah, ita APC dama already Allah ya mata albarka, domin muna da jigajigai, musamman ma shi mai girma Malam Dr. Uba Sani, wanda haziki ne a wannan jam'iyya, kuma shigowar Sardaunan Badarawa zai taimaka ma wannan jam'iyya su haɗu da shi mai girma gwamna domin ci gaban wannan jam'iyya tamu mai albarka. Muna kuma godiya, Allah ya saka da alkhairi, muna ma kowa fatan alkhairi duka gabaki ɗaya.
Sunana Hussein Ibrahim Birnin Gwari, kuma ni ne shugaban ƙaramar hukumar APC Birnin Gwari.
Yau gashi ka taso daga Birnin Gwari domin halartar wannan taro Sardaunan Badarawa, me zaka bayyana?
Abin da zama yana shi Sardaunan Badarawa dama tuntuni Birnin Gwari tashi muna tare da shi, mun san shi yana da structure, kuma insha Allah duk abin da za a yi za a yi a taimaka a ga cewa an ci nasara.
Yadda wannan tsari yake da yadda ya shigo cikin wannan jam'iyya, ya al'umma Birnin Gwari ke jin wannan al'amari?
Mun ji daɗi ƙwarai da gaske, muna alfahari da shigowar shi, mun ji daɗin zuwan shi, muna mai kyakkyawan fatan alheri.
To ya kace ganin ƙara ƙarfin jam'iyyar APC a Birnin Gwari da kuma Kaduna?
Bayan dama mun kama babban kifi, kamar yadda shi Ganduje ya ce an kama shark, shark ɗin ne. Insha Allah zai tasiri, kuma za mu samu mutane da yawa yan PDP da wasu jam'iyyun wanda za su dawo cikin jam'iyyar APC bi iznillah.
Muna farin ciki da wannan taro sosai. Alheri ne ya shigo gari.
Ya kan ƙananan hukumomi bakwai da suka halarci wannan taro, me za ka bayyana?
A gaskiya su ma sun yi farin ciki da wannan kamu da muka yi. Gaskiya mun yi nasara saboda irin gogaggun 'yan siyasa a jihar nan da suka zo ya tabbatar da cewa wannan alheri ne. So muna fatan Allah ya sa ya ƙara zama alheri.
Shugaban jam'iyyar APC na Badarawa Malali, me za ka bayyana a yau ganin wannan taro na shiya guda bakwai?
Ai Hausawa sukan ce Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake gane ta. To Allah da iko, tun lokacin da shi wannan ban Allah Usman Ibrahim Sardaunan Badarawa ya yi yunkurin dawowa jami'ar APC a wannan guduma ta mata Barawa Malali, na yi wasu maganganu guda ɗaya. Na ce ba ƙaramin rashi bala'i ba da rashin sha a jami'a. Yau Allah da ikonsa yau sati ɗaya dawo jam'iyyar APC, amma yanzu ga shi Allah da ikonsa ya girgiza jam'iyyar APC a jihar Kaduna, ba ma karamar hukumar Kaduna ta Arewa ba, a jihar Kaduna. Idan ka duba yau a wannan taro da aka yi, shugabanni ne na jam'iyyar PDP maza da mata suke tsalle suke dawowa cikin wannan jam'iyya. Ƙarshe har da shugaban mata ta jam'iyyar PDP ta jiha gaba ɗaya yau ga ta dawo jam'iyyar APC a wannan rana, ga kuma sauran shugabannin mata na ward ward da ƙananan hukumomi duka a wannan rana yau sun dawo jam'iyyar APC albarkacin wannan bawan Allah Sardaunan Badarawa.
Kammala jawabin shugaban shiya ta tsakiyar jihar Kaduna jam'iyyar APC ne, sai wakilin shugaban jam'iyyar APC a tarayya Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ali Baba a gama lafiya fage tare da shugaban jam'iyyar APC na shiya ta biyu jihar Kaduna Abakar Kwarau da wakilin shugaban jam'iyyar APC na jihar Kaduna Air Komando suka yi ƙarin haske.
Sunana Abubakar Muhammad Korau, ni ne shugaban jam'iyyar APC mai kula da ƙananan hukumomi bakwai na tsakiyar jihar Kaduna.
Yau gashi an kira wannan taro na shiya a ƙarƙashin jagorancin Sardaunan Badarawa, ya kalli wannan taro ko me zaka bayyana?
So alhamdulillah, gaskiya muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki bisa ga wannan taro da muka halarta, wanda distinguish wato Sardaunan Badarawa ya gayyaci shugabanci na jam'iyya da sauran al'umma don ya sada zumunci, don ganin cewa ya za a jam'iyyar APC ta ci gaba a wannan yanki namu na Kaduna ta tsakiya da jihar Kaduna gabaki ɗaya. Kuma hakikanin gaskiya muna godiya ƙwarai da gaske, irin waɗannan mutane irin su Sardaunan Badarawa su ne dama irin mutanen da jam'iyyar APC ke nema don me? Don ta samu tagomashi, ta samu ɗaukaka da goyon bayan jama'a.
Gashi wannan taro ya haɗa sauran a ƙananan hukumomi guda bakwai da kuma sauran al'umma. Ya kake ji a cikin ranka ganin ga Sardaunan Badarawa a cikin jam'iyyar APC?
Wallahi ko a jawabi na da na yi na ce wannan juma'an ta musamman ne, musamman mu shugabannin jam'iyyar APC, domin tun kahin zaɓe ba a samu dama irin wannan ba a ce mun haɗu shugabannin jam'iyya na dukkan ƙananan hukumomin nan 27 bakwai mun halarci wannan taro. Gaskiyar magana ina nuna farin ciki na ƙwarai da gaske da fatan Allah ya haɗa kanmu kuma ya sa zuwan Sardaunan Badarawa zai kawo mana haɗin kai da ci gaba da nasarori a jam'iyyar APC a wannan yanki namu da jihar Kaduna gabaki ɗaya.
Kana wakilin shugaban jam'iyya na ƙasa, me zaka bayyana a wurin wannan taro da Sardaunan Badarawa shirya da kuma ƙananan hukumomi bakwai wanda suke shiya ta biyun jihar Kaduna?
Wannan taro ya burge mu ƙwarai da gaske. Al'umma ta haɗu wurin nan fal.
Kuma na ga inda ƙarfin wato wannan jam'iyyar ke a wannan zone ɗin. Wannan mutum da ake kira shi Shak, wato Honorable Usman Ibrahim Shak ɗin ne, ba mu ƙara tabbatar da Shak ɗin ba ne ma sai da na zo mazaɓarsa inda yake wannan mun ga matasa maza da mata. Wannan abin ya ba mu sha ko taron jiha za a yi, iya abin da za mu iya gani kenan.
Yanzu dai Ali Baba ya gamsu kenan da wannan taro, kuma zai koma ya da sako wurin shi mai girma tsohon gwamna kuma shugaban jam'iyya Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Ai ba ma ni kaɗai ba, shi kansa ya gamsu, shi kansa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, chairman na APC na ƙasa gabaki ɗaya, ya gamsu, gamsuwa ta gamsuwarsa ce. Saboda haka wannan taro mun ji daɗin sa, kuma in Allah da wannan taron wata ran ba ni ma zan zo ba, Dr. Abdullahi Umar Ganduje APC chairman, Allah da shi zai zo wannan taron.
Ka ji bayanan da shugabannin jam'iyya na shiya suke da kuma shugabannin jam'iyya na ƙananan hukumomi akan shigowar Sardaunan Badarawa. Me hakan ke alimtawa a siyasance?
To ni murna nake bisa alheri ya shigo musu, saboda haka si ta murna, si ta gode Allah. Kila addu'o'i suka tsaya sun daɗe suna addu'a, alheri ya sauka, to ta sauka. Shi ba ma alheri kawai ba ne, Lailatul Qadr ce ta sauka.
Shi Sardaunan Badarawa?
Ita Badarawa.
To ku da kuke Kano kun shaida haka?
Ai ba ma Kano ba, kusan yanzu ina gaya maka arewa ma mun shaida kafin Najeriya ta shaida, insha Allah.
Yanzu dai hankalin 'ya'yan jam'iyyar APC na Kaduna ya kwanta kenan akan wannan shigowa.
Ya ma kwanta. Yau baka ga abubuwan da aka fara musu ba na zahiri ma, gashi abin da ake musu. Ka duba fa, ba a tashi daga wurin da ba sai da kowane ciyaman da kowane esco, kowane maza da mata sai da suka fita, wasu 20,000 20,000, wasu 50,000 50,000, wasu 100,000 100,000. A take lakadan ya ba da, kuma ba fa lokacin zaɓe ba ne wannan, ba zaɓe za a yi ba, zaɓe ma fa sai gaba za a yi.
Jawaban Ali Baba a gama lafiya fagen da ya wakilci Dr. Abdullahi Umar Ganduje da madai shugaban shiya ta bai jihar Kaduna da APC Abubakar Kurau. Da wakilin shugaban jam'iyyar APC jihar Kaduna kenan asalin taro da ya tattara jiga-jiga jam'iyyar APC na jinjina dawo jam'iyyar APC daga PDP da Honorable Usman Ibrahim Sardaunan Badarawa Santurakin Hausa a mako da ta gabata.
Daga babban birnin tare Abuja kuwa, ministan ya labaru da wayar da kan al'umma Najeriya Malam Muhammad Idris aka hanga yana gaya wa duniya na rana ta Juma'a cewa kafa ƙarfin karfa karfa wajen ganin an kawo ƙarshen tashin tashina da kuma taratsin da ake a Najeriya ba zai iya fitar da ɗa mai ido kawai a hannu ɗaya su gudul ba, dole ne sai an haɗa da lallashi da fitar da tsarin rungumar ƙasa a matsayin ƙasa ɗaya al'umma ɗayan da ya ce zaka ɗaya gwamnatin Tinubu ta gano a saka wa 'yan ƙasa ƙaunar ƙasa da kishin zama tare da cicciɓar Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. Da cewar ministan, wannan dai shine zai taimaka wajen tabbatar da an tunkuɗe dukkanin damuwa. Minista Muhammad Idris ɗin da ke jirge jawabi a wannan rana ta Juma'a lokacin da hafsan hafsoshin sojan Najeriya ya kai mai ziyara, ya ce wajibi da ya gaya wa sojojin tare Najeriya yana da kyau bayan an sa ƙarfi a kuma saka kishin ƙasa a zukatan Najeriya su rungumi Najeriya don tabbatar da an tunkuɗe dukkanin damuwa. Mai yiwuwa ƙoƙarin tunkuɗe damuwar kuma ya sa gwamnatin tare Najeriya ta ce ta fara hankaɗa kuɗaɗen naira 25,000 ga 'yan Najeriya waɗanda ake ganin talauci ya riga ta gayyara su. Ministar ma'aikatar ayyukan jin kai da rage raɗin talauci a tare Najeriya Betta Edu ita ta bulla tana gaya wa duniya a wannan rana cewa yanzu haka dai alƙaluman gwamnatin tare Najeriya nuna cewa akalla mutum miliyan 3.5 ne suka samu naira 25,000 da ake hankaɗa musu don rage raɗin talauci. Kuma a cewar ta kafin shekarar ta ƙare ma ana ƙoƙarin ganin akalla an taimaka wajen tunkuɗawa akalla mutum miliyan 8 a Najeriya, domin ta ce gwamnatin Tinubu mutane miliyan 15 take so ta tabbatar da ta hankaɗa musu annan kuɗaɗe naira 25,000 biyar domin tabbatar da an rage raɗin talaucin da aka taka biyo bayan cire tallafin mai a wannan ƙasa. Edu ta ce gwamnatin tare Najeriya dai ta nutsa nutsan tabbatar da ta tantance mutane sai waɗanda suke cikin tantagaryar tarin talauci, ba mutanen da za su dudduko don kwashe kaya alhalin Allah ya riga rufa musu asiri ba. Saboda ana ci gaba da tantancewa ne sannan a hankali a duba sai an tabbatar da talauci ya tagayyar mutum kafin a hankaɗa mai naira 25,000 biyar da gwamnatin tarayyar Najeriya ke tunkuɗawa. Ko bayan wannan ma minista ta ce yanzu haka gwamnatin ta riga ta yi nisa wajen biyan bashin mutane, musamman dai matasa 'yan Najeriya waɗanda suka yi aikin 'yan fawa amma aka makalkale musu kuɗaɗe a baya lokacin gwamnatin Buhari ba a biya su ba. Tana mai cewa an yi nisa wajen hankaɗa kuɗaɗe na basussukan 'yan fawa da matasa suka yi aiki a Najeriya domin tabbatar da an tattagi tattalin arzikin wannan ƙasa.
To sai dai daga maganar kai kawo na tija-tijar da ake kan kamfanin jirgi mallakar Najeriya da tsohon minista Hadi Sirika ce ya tabbata a lokacin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari da minista na sufuri ya zaka Festus Keyamo ke kai kawo cewa an yi kifa-kifan kifi 'yan Najeriya. An yi dodorido ne mutum ba mutum ba a maganar kamfanin jirgin mallakar Najeriya. Kai jirgin ma dai a wani rahoto na ƙasar Ethiopia ba na Najeriya ba. Rahotanni ke da cewa.
Majalisar Wakilai Tarayyar Najeriya ta ce ta gaji da wannan kai kawo da ake da ma dai gunzuguli da guzuru tsoman da ce Majalisar Wakilai Tarayyar Najeriya, ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo da tsohon minista Hadi Sirika da sauran masu ruwa da tsaki akan maganan kamfanin jirgin su bayyana gaban majalisar domin ƙarin haske wa kwamitin majalisa akan yaya an kai game da wannan kamfani na jirgi mallaka Najeriya.
Daga dagar dargar dandakar tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Emefiele kuwa, yanzu aka dai wani rahoton buga bincike akan babban bankin Najeriya ne ya ƙara fallatsar bayyana irin abubuwan da Emefiele ya yi lokacin yana gwamnan babban bankin Najeriya. Ciki har da wani babban abin da babban mai bincike na fada shugaban ƙasa akan badakalar da yake ganin an yi a babban bankin Najeriya, Mr. Jim Obazee, ya ce ta fa kai ga asusu asusu kawai da tsohon gwamnan babban bankin ya buɗe, waɗanda suka kama a ƙasashen Amurka da Ingila da kuma Sin wato China, sun kai akalla asusun bankuna guda 593, da ya ce waɗannan asusun bankuna guda 607 fa bankuna ne da dukkaninsu an hankaɗa musu kuɗaɗe daga Najeriya, kuma gwamnatin bata ba da izini ba, sannan hukumar amintattu na babban bankin Najeriya bata ma sani ba. Da mai binciken ya ce wannan da ba karamar ba hallatsar banka kuɗin ya Najeriya a bayan gida ba ne, kuma binciken ma a cewar shi ya nuna cewa akwai badakala daban-daban, ciki da kuɗin da aka ware a lokacin yaƙi da cutar corona da sauran kuɗaɗen da aka kwashe a zamanin tsohon gwamnan babban bankin wannan ƙasa. Da babban mai binciken da ya miƙa rahoto ya ce akwai kwamacala matuƙa, kuma dole ne a cigaba da nutsa bincike. An ce ana kyautata zaton akwai yiwuwar mashi kanshi tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele zai iya ƙara taka wani sabon tarko, duk da irin zaren zargin da aka zira mai na zukulkule akalla naira miliyan 1,000 da kusan rabi, domin kuwa sabbin zunuban da ake ganin ya zuba lokacin yana bankin fasu ma sun ƙara bayyana cikin wannan rahoto. Alhalin ko a wancan tsohon zunubin ma ya rasa mai karɓar belin shi akan naira miliyan 300 da aka ce a bada belin shi. Na daga cikin zunuban da ake ganin tsohon gwamnan babban bankin ya zuba kuma shine har da maganar sauya kuɗin Najeriya, da mai bincike Jim Obazee ya ce an gano ashe dai ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ya rattaba hannu akan maganar sauya kuɗin Najeriya da aka jefa 'yan Najeriya cikin jafa'i ba. Rahoton ya ce ɗaya daga cikin makusantan shugaban ƙasa Buhari kuma ɗan uwan shi Sabi'u Tundan nan shine ashe ya jagwalgwala tsarin ta yadda aka je aka yi rumba-rumba da rinto, aka kuma haɗa baki da gwamnan babban bankin Najeriya wato Emefiele a wancan lokaci, inda aka ba da kwangilar buga waɗannan kuɗaɗe sabbi zuwa Najeriya. Alhalin kuwa hukumar kula da babban bankin Najeriya bata ma san ina aka kwana ba. Wannan kuma a cewar mai buga binciken ta tabbata ne biyo bayan binciken da aka yi na kwakwa, inda aka kwakulo sirrin yadda aka yi aka buga wannan bankaura ta sauya fasalin kuɗin Najeriya ba tare da bin ka'idoji a wannan ƙasa ba. Mai yiwuwa kuma kwakulo irin wannan bikin bankaura da aka buga a Najeriya ce ma ta sa aka ji ɗaya daga cikin ministocin gwamnatin shugaban ƙasa Tinubu na gaya wa duniya cewa wajibi ne fa yanzu hukumar nan ta tara tattaro masu taɗe kuɗin Najeriya ta tabbatar da ta nutsa wajen tattaro tsaffin waɗanda suka dafe kuɗin wannan ƙasa lokacin suna dafa da madafun iko, domin tabbatar da an dawo da dukiyar 'yan wannan ƙasa. Ministan shari'ar tarayyar Najeriya Lateef Fagbemi ya tabbatar da duniya a wannan rana cewa hukumar ta EFCC dai za ta ƙara nutsa bincike domin tabbatar da a tara a taran tattaro mutane suka dinga gabza kuɗin Najeriya ba ji ba gani, musamman waɗanda suka hankaɗa kuɗaɗen ƙetaren, da ya ce ya zama wajibi a ƙetaro daga kuɗaɗen daga ƙetare zuwa gida Najeriya domin tabbatar da an tallafa wa 'yan wannan ƙasa. Latif ya ce ya riga ya gano akwai bikin bankar da aka yi wajen birgima akan kuɗin 'yan Najeriya, kuma wajibi ne yanzu a ci gaba da buga bincike domin ganin an dawo nan kuɗaɗe ga 'yan Najeriya. Alabashi Najeriya ta ci gaba da zuba walwala.
To sai dai koma menene tsakanin da masu sauraro akwai alƙawarin na cewa su turo da saƙonni na ra'ayi da raɗin zakata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Saƙon da farko ya fara ne da cewa, "Salaman ce ka ce, ina muku fatan alkhairi. Mu dai a unguwar Alhaji na Ta'ala ba mu san menene gwamnati ba." Sako daga Dauda Aliyu. Mai wannan sako shi ma cewa ya salam, ina muku fatan alkhairi. Sako daga Isa Abdullahi Ladan, Limancin Kona, Zaria City. Yayin da shi kuwa Rufai Idris Angon Kwasau ya ce, an ce ka ce, dan Allah ku tambaya mani kansilan na Rahama Honorable Ibrahim Shawai, alkawarin da ya yi mana na gyaran famfo yana nan koko a'a? Shi kuwa mai wannan sako cewa an ce ka ce, ku faɗawa shugaba Tinubu ya yi wa talakawa abin da za su amfana ne, ba rage ka san kuɗi na mota ba. Sakon Gwanki mai Manchester. Yayin da ɗan madamin Iyatawa ya ce, an ce ka ce, ku Dawa Sardaunan Badarawa, ba za mu ce Allah ya raka taki gona ba, sai dai mu ce umma ta gaida acca. To kuma dai za ku iya turo sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na riga. Sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su tabbata na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga juma'a nan ma saura kwanaki 1253 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin ikon siyo sallama daga kan kujerun da suke ganin sun dafe dindindin. Na ba za su auna arziki babu kiran yanku dawo gida ba tsigo su da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuji wujin wuji ko su da kan marafin da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Samfan Bego ɗauke da aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Abuwanku dai hauro biyawa, hauro biya, hauro biyawa ya an gajiye da tabɗayin kai ga magwanta lafkata nan hauro biya da ke cikin kuta kutayin ta ba warima na kafar ahuhu da shaɗare margulayi. Gaba su wajen bolan dina bayan RBC ba yi zamara da baɗan kurka'un hauro biyawa cewa za su ga ta ba warima ba. A yi mayo a tabbatar da kula'a ya yi safa-safa da yanzu ka ya zama jan da jannara ƙara da ƙara jiba hauro biyawa suke kul'a ya yi tsadar remar haurura. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasiru Yakubun birniyar kan shirya shirin na an ce ka ce.
Ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a taba domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.